Kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake ilmantarwa da ma faɗakarwa, inda muka saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da jami'an lafiya domin tattaunawa da warware abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Kamar kullum, sunana Safiya Isa Aminu, wadda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine ilimin naƙuda da haihuwa da ma sirrin da Ubangiji ya ɓoye a wannan guri. Domin tattauna wannan batu muna tare da mataimakiyar darekta a ɓangaren malaman jinya, Nurse Sa'adatu Kabir Abubakar. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shigo muku da bakuwar tamu, ku dakace mu. Ta madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine ilimin naƙuda da haihuwa. Domin tattauna wannan batu muna tare da ƙwararriyar, za mu ce jami'ar jinya kuma unguwar zoma ce, assistant director ce a ɓangaren jami'an jinya. Nas, muna miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a.
To madalla.
Barkanmu da warhaka.
A gafarce ne, sunan bakuwar tamu Nurse Sa'adatu Kabir Abubakar. Na suna miki barka da shigowa shirin namu.
To madalla, sannu.
Kin ji batun da muke son mu tattauna, wato naƙuda da haihuwa. Amma dai za mu so ki ɗan mana takaitaccen bayani kafin a kai ga shi wannan matakin naƙuda da haihuwa. Akwai mataki na farko, wato matakin juna biyu kenan. Za mu so ki ɗan mana ɗan ƙaramin bayani, menene yake kaiwa har a zo ga naƙuda da haihuwa kenan?
Lokacin ciki. Wato abin da ake nufi dama da nakuda shine a lokacin da mace take ɗauke da juna biyu. To abin da kenan dama kafin magana nakuda kika dama maganan ciki ne kafin a yi maganar nakuda. Idan mace take da ciki har cikin ya kawo tsawon wata 9, to za a yi expecting cewa ɗa zai fito. To wannan abun ne ake expecting a ce nakuda. An shirya ma delivery kenan idan lokaci ya yi. To kuma kafin nan dama ita mace mai cikin tana zuwa awo. Wurin awo za a iya gano idan akwai matsala ko babu matsala. Shi yasa ake ba da shawara idan mace na tare da juna biyu ta dinga zuwa asibiti tana auna cikin, saboda a gano idan kuma akwai matsala za a magance wannan matsalan kafin lokacin haihuwa.
Haihuwa. To amma daga wani lokaci ne kuke sanin cewa mace ta kai ta fara naƙuda?
Ta fara nakuda. Eh to, idan alamomin nakudan suka bayyana za a iya ganewa cewa mace ta fara nakuda. Alal misali yanzu nan kamar mace ta fara jin ciwon mara da baya, ƙugu kenan. Sannan kuma akwai wani ruwan da yake fashewa. Sannan kuma akwai jini mai haɗe da majina, ana ce mishi sho. Idan wannan abun mace ta fara gani. Sannan kuma idan bakin mahaifan ya fara buɗewa, duk su ne alamomin da zai nuna cewa mace ta fara nakuda.
Naƙuda. To amma za mu ce akwai wasu lokuta da wasu matan za ki ga haihuwan ba wai sun kai lokacin wanda a turance kuke cewa EDD, ba su kai lokacin haihuwansu ba, sai kiga sun zo wani abun, dalilin wani abun ya zo ya sa sun fara naƙuda. Me yake kawo hakan?
Akwai. Alal misali yanzu kamar dai mace ko akwai wani sinadarai da ake ce ma sinadaran mata, that is oxytocin kenan da prostaglandin. Wannan dama wannan sinadarai aikin su a mahaifa yake murdawa da kuma buɗe abin nan bakin mahaifan, shine dilatation da contraction kenan da dilatation. Wannan dama sinadaran suna nan, idan suka fara aiki wannan yana iya sa mace ta fara nakuda. Sannan kuma idan akwai wasu matan wanda ake cewa suna da incompetent cervix, so kuma din mace na iya fara ba, saboda abin da ake nufi da haka bakin mahaifan a buɗe yake, kamar ƙofar a buɗe yake, yana buɗewa. To idan an samu haka ana iya fara
Ko da ba a kai lokacin.
Sannan kuma idan cikin da mace ke tare da shi ma kamar a ce yan biyu ne ko yan uku, shi ma din yana iya sa fara da wuri. Akwai kuma polyhydramnios, wato cunkoson ruwa Shi ma wannan yana iya sawa. Akwai abubuwa da dama wanda zai iya sawa. Akwai infection ma. Infection ɗin ta yiwu daga cervix ne, ko kuma daga uterus da kansa, ko kuma bakin me ake cewa ai. To wannan yana iya sa ma mace ta fara nakuda kafin lokaci.
To amma idan ita mace ta fara wannan naƙudan kafin lokaci, kukan batta ta haifi yaron ne sai a sa shi? Kamar na ga akwai wanda kuke sa yara a kwalba wanda ba su kai haihuwa ba, ko akwai wani dabara da kuke yi?
A'a, idan mace ta fara nakuda lokaci bai yi ba, ai abin da ake fara yi, sai an kwantar da macen, an yi wasu dabaru tukuna irin na likitoci. Amma idan ya kiya, bakin mahaifan ya ci gaba da budewa, to ba abin da za a iya yi, dole a je a, especially in ya zo da matsala, ko kuma yaron in akwai kamar yaron a fetal heart rate din yaron ya fara yawa wanda bai kamata ya zama haka ba. Idan an samu haka, dole ne a kai mace ta je ta abuna a bata ta haihu da kanta.
To amma idan an haifi yaron nan, zai ci gaba, za ta tafi gida ta ci gaba kamar irin ta yi normal haihuwa a normal EDD
Babu. Idan aka samu irin wannan haihuwan dama, dole sai an bar da matar da yaron a cikin asibiti, a saka cikin kwalban da kika ce lokaci bai yi ba kenan. Amma wayansu ma hakan haihuwan su kuma lafiya lau, ba san sa kwalba ba. Za ki gan shekaru bai kai ba, amma an duba abubuwa lafiya lau, ba matsala. To irin wayan nan ba a saka su a kwalba ma, ana iya kula da su. Amma wanda kuma ke da problem, za a saka kwalba a ci gaba da kula da
yaro. Ɗazu a cikin bayanin ki kin yi magana cikin alamomin naƙuda akwai fashewar ruwa. To me ake nufi da shi wannan fashewar ruwan?
Fashewar ruwa, abin da ake nufi shi wannan ruwan kansa, wato akwai wani abin da ake cewa amniotic fluid. Shi wannan amniotic fluid ɗin nan shine cikin wani sac yake, cikin jika wanda yaro ke kwance ciki mahaifa. To shine yake fashewa. Shi kuma dan wani lokaci yana fashewa kafin mace ta zo asibiti, amma akwai lokacin da tana ma iya zuwa asibiti za fasa shi. Amma whatever, in dai ya fashe ne ko fasa shi aka yi, ana ce mishi fashewar ruwa.
Fashewar ruwa, eh. To amma shi wannan ruwa yana zuwa ne, akwai shi dama a ciki, koko sai lokacin da mace take da ciki?
A ruwan da yana nan, shi ne dace amniotic fluid yana nan, nan ne abin da jariri yake kwance ciki a mahaifa. Dama akwai wannan ruwan.
To akwai wasu da za mu ce, musamman ma a ce irin first time mothers ɗin nan, ba su san bambancin a'a naƙuda. Wani bin za su zo mu asibiti da complain ciwo ne za su ji kaɗan, ba wai naƙudan ba ne. To menene bambancin shi wannan ciwon da za su ci da kuma shi ainihin ciwon naƙuda?
Okay. Akwai wanda ake cewa first labor da kuma irin labor na gaske ba. To wannan na gaskiyan za ki gan cewa idan aka duba bakin mahaifan ya fara budewa saboda tana samun contraction, wato matsewan murdawan mahaifa. To in an yi haka, baki kuma bakin mahaifa kuma za a same shi ya fara budewa. To ita kuma wancan wanda ake ce ma false abu na din, za ta ringa samun ciwo, amma kuma ciwon ba mai tsanani ba ne kamar wancan. Wancan mai tsanani ne kuma akai akai za ta yi. Wannan kuma bai da tsanani. Saboda haka idan ma aka bata bed rest, ciwon na iya tafiya gaba ɗaya. Kuma idan aka duba bakin mahaifan a rufe ne.
Bai buɗe kenan.
ba
To wato ta yaya ake auna tsawon, za mu ce tsawon lokaci a lokacin naƙuda?
Tsawon lokaci, wato lokacin da mace ta fara nakudan gaske har zuwa lokacin da bakin mahaifan ya buɗe gaba ɗaya. To kuma wannan tsawon ma ya danganta, saboda mai mace da bata taba haihuwa ba tana ɗaukan awa 12 zuwa 18. Ita kuma wanda ta taba haihuwa tana ɗaukan awa guda 6 zuwa 8 kafin ta haihu. Amma wasu ma daga awa 2, 4 sun haihu. Amma irin wannan haihuwan ba cika santa ba, saboda irin su ne zaki gan sun fita ko an je kasuwa, labour ya je ya kama su, nakuda ya kama su. Ki gan mata duk an rarrake zani, me ake yi? Nakuda ake. To kin gani irin wannan ana ba su shawara, idan suka fara jin ciwo to su sauri su je asibiti, inda za a duba lafiyansu da lafiyan baby.
To amma me ake nufi a cikin bayanin ki dai kin gaya mana dilatation ɗin nan dai, amma za mu so ki ƙara mana bayani, menene shi wannan dilatation din?
Okay. Abin da ake nufi da dilatation shine wato murdawan mahaifa. Lokacin da mahaifa ke murdawa ya taimaka ma bakin mahaifan ya buɗe saboda jariri ya fito, shine dilatation.
Amma akwai wani, za mu ce a asibiti.
Dilatation, sorry, bakin mahaifa, budewan bakin mahaifa ne.
Lokacin da mahaifan zai murda da kanshi, wato contraction kenan, zaki gan bakin mahaifan na budewa. Zai buɗe har ya kai 10 cm, sannan jariri zai samu wurin wucewa.
Shine dilatation ɗin kenan.
Shine Dilatation.
To daga akwai wasu da zaki ga idan ya zo irin farko farkon wannan 1 2 3 ɗin nan, wasu zaki ga za su ce wai a'a, ai har za su je su yi abu su dawo su yi menene. Yana da kyau mutum ya gashi an duba an ga ya fara dilating ake cewa ko Dilating, kuma ya zo ya fita ya ci gaba da hidimomin shi.
Dilating. Ito ya danganta fa, saboda idan mace ta zo ba ta yi nisa ba, tana iya zuwa ta yi ta exercise. Eh, ta dinga yin exercise, amma in ruwa bai fashe ba. Idan ruwa ya riga ya fashe, to babu zancen wani exercise kuma. Eh, akwai risk da ke tare da shi. Saboda haka idan ruwa ya riga ya fashe, in mace ta zo za a aje ta kan gado ne, ana observing ɗinta. Amma in haka bai faru ba tukuna ta fara wannan dai labour haka, tana iya ta yi ta exercise ɗinta, ta motsa jiki. Yana taimakawa ƙwarai ma.
Wato za ta iya ta yi wannan dilatation din kuma ruwanta bai fashe ba kenan.
Ƙwarai, baki ji na ce wasu bai ma fashewa sai an zo gab da sai ya fashe.
haihuwa Sai ya
Wasu ma sai an fasa musu, gaskiya sai an fasa musu.
To akwai, za mu ce akwai wasu canje-canje da jikin mace ke samu a lokacin haihuwa. Waɗanne irin canje-canje ne waɗannan?
To, canje-canjen da ake samu bai wuce ciwon ciki da ciwon mara, sannan kuma fashewar ruwan nan da muke magana, sannan kuma ganin show, wato jini tare da majina, wasu kuma jini a mayan kaɗan. To kuma wani lokaci za ki ga mace ma tana zufa. Eh, tana yawan zufa. Sannan kuma akwai confusion wani lokaci ga mace mai nakuda.
Okay. To a dai kin silke mana bayanin contraction a gefen dilution dai, amma yanzu za mun zo kan shi contraction din. Akwai wani lokacin zan ga asibiti kukan auna, kuna duba lokaci, kuna menene, me wannan kuke ganowa a lokacin wannan contraction din?
Ok, to ita mace mai nakuda idan aka ajiye, wato ba a son kowa ya motsa daga wurin, kuma unguwan zoma za ta zauna ta kula da ita yadda ya kamata. Saboda me? Saboda gudun complication da zai iya faruwa. Saboda haka akwai wani abu wanda muke cewa partograph. Shi wannan partograph ne yana nan gefe, shine zaka dinga monitoring da lafiyar uwa da lafiyar jariri, ana recording. Idan har akwai matsala, daga wannan partograph zaka fara gani, saboda akwai yanda yake tafiya. Ya tafiya haka akwai matsala kenan, amma yana tafiya daidai da ya kamata, to babu matsala. Zaka expect matan za ta haihu lafiya lau ba tare da matsala ba. Amma aka gano cewa akwai matsalan, dole ne a fara abin da ya kamata a asibiti.
To amma za ki ga wani bin ki ga ana taɓa cikin kuma ana duba lokaci. Akwai wani abu da kuke kirgawa ne a gurin ko?
Wannan wato palpate, ana palpating a gani yaya kan baby ya sauka lafiya lau yanda ake so, yaron ya presenting kai ne ko me, a duba kuma a gan saukowan baby. Kuma ana dubawa a gane ko cervix ɗin yana buɗewa. Idan yana buɗewa, yana buɗewa yanda ya kamata, saboda mu unguwan zoma muna expecting every 2 hours cervix ɗin yana buɗewa, in dai mata tana samun contraction yadda ya kamata. Wato idan dai ciwo abin nan mahaifan na murdawa yadda ya kamata, to bayan awa 2 ya kamata a ce a bakin mahaifan yana buɗewa. Idan kuma aka samu bai yin haka, kin gani akwai matsala kenan.
To wani matakai za mu ce kuke bi lokacin naƙuda? Za mu ce steps ɗin kenan.
Matakai sun kai kamar guda uku haka. Wato matakin farko shine wato lokacin da ta fara na nakudan gaskiya zuwa lokacin da cervix ɗin zai buɗe gaba ɗaya, shine mataki na farko. Kuma mataki na farko ɗin nan yana da stage biyu, yana da to stage zan ce mashi, akwai wanda ake cewa latent stage, akwai kuma active stage. Wannan latent stage din shine daga lokacin da bakin mahaifan ya buɗe zuwa 4 cm, wato santimita 4 kenan. To abin active phase kuma lokacin da daga 4 cm ɗin zuwa 10 cm, shine mataki na farko. Mataki na biyu shine lokacin da gangan jiki da kai da gangan jikin yaro ya fito gaba ɗaya, shine mataki na biyu. Na uku kuma lokacin da placenta ya fito, shine mataki na uku. To kin ji matakan kenan.
Akwai wannan da ake bayan haihuwa, za mu ce akwai wani guda na biyu kenan, kamar yanzu cikin bayanin ki da kika faɗi placenta ɗin nan, fitowar placenta, placenta delivery da kuke kiran shi. Menene shi wannan placenta delivery din?
Ok, To shi placenta kan shi ma shi wani ciyawa ne wanda yake haɗe da baby a mahaifa. Shi kuma wannan placenta yana da aiki ƙwarai da gaske, saboda daga placenta ake ɗaukan nutrient a kai ma Yaro.
yaro.
Yaro kuma ya gama wani abun da ba a so, sai a mayar ma uwar cikin bloodstream din uwar. To shine placenta. A delivery din kuma, wato haihuwan shi, bayan haihuwan ɗa sai a je ga haihuwan placenta. Shi kuma wannan immediately da ɗa ya fito shine ake haifo shi. A da lokacin kafin wani research kuma ya zo mana, idan aka gama haihuwa akan ce bari a bari tukuna sai jini ya fara fitowa ko kuma cord din ya fara tsawo, nan ne za a gane cewa placenta ya ɓaɓɓako daga mahaifa. Amma yanzu ba haka ba ne, an sake sabon research, ɗa na fitowa shi ma placenta din zaka yi ƙoƙari ka fiddo shi. Iyaka abin da za a yi, zama uwan allura saboda kan bakin mahaifan ya rufe bayan an haihu kenan. To idan kuma aka haifin placenta ɗin nan, sai an tabbatar ba komi da ya rage cikin mahaifa, saboda har wankewa ake, sai an kai wurin bakin famfo inda ruwa yake zuba, a kai wurin a wanke tatas, sannan ka duba babu komi, komi ya fito lafiya lau, sannan a ci gaba da sauran aiki.
To amma za ki ga, zan ce musamman ma ta ɓangaren mu arewa, wanda ba su cika zuwa asibiti ba, wasu mazajen su ba su bari, ilimi ne zan ce bai kai musu ba ko wayewa ne, za ki ga suna haihuwa a gida, a zo a samu matsalar wannan ita placenta kenan bata fito ba. Menene hadarin idan ita wannan placenta ta ki fitowa daga
Yana da shi ko sosai, saboda ko yaya ko kaɗan aka rage wani abu cikin mahaifa, to mata za ta fara zubar da jini, tsinkewan jini tsakani ga Allah wanda zai wuce misali. To wannan kuma ba bi a hankali ba zai kai ga ɗaukar rayuwarta. Saboda haka idan asibiti aka samu wannan matsalan, ma'aikata za su yi sauri su yi abin da ya dace a tsaida jinin. Sannan kuma na gidan da kika ce, infection yana ma iya shiga. Eh, saboda za su daɗe ana wasu abubuwa tukuna kafin a gudu asibiti. To wannan lokacin, duk wannan period din, infection zai shiga. Kuma you know what it means, in infection ya shiga yana iya
Wani sabon ciwon ne kuma. To akwai shi kuma wannan da ake idan mace wanda ake zaki ji ana cewa an ƙara mace kenan, wanda a turance kuke kira episiotomy ko? Eh, me yake sa ake yin, menene ma dai shi tukunna shi wannan episiotomy?
Yawwa, episiotomy ɗin nan shine ƙari, wato ƙari ne ake ma mace saboda a faɗaɗa wucewar Jariri ba tare da an samu matsala ba.
jariri.
To wannan episiotomy kuma ana yin shi ne ga mace wannan matabbas ne, mace da bata taɓa haihuwa ba, ba ma tsayawa, da an zo an san cewa bakin wurin a matse yake, saboda haka sai an yi wannan ƙari. Amma akwai wasu lokuta kuma da mata man da suka taɓa haihuwa, kan baby na da girma ko baby da kanshi na da girma, bai wucewa, in ya zo wurin sai a fara samun matsala. Saboda haka an kan lura da haka sai a yi ƙari. To episiotomy kuma aka yi ƙari bayan haihuwa, ɗinkewa ake tsaf kamar bai komai ba wurin.
Amma akwai wasu likitocin zaki ga idan suna cewa akwai, na san gurin ku ne wannan, kun san shi sosai, za a ce mace kar ta yi pushing. Akwai wanda kuke cewa push, akwai wani lokacin da za a ce kar ta yi pushing, idan ta yi pushing lokacin nan yakan sa ta samu shi wannan Yagewan, eh.
Tear. Shi ba episiotomy ba ne, wato in kika ji an ce kada a yi pushing, wurin bai da budewa ba ne. Akwai wasu saboda wahala da confusion, ciki abun nan bai fara ba, sai su fara push dan kansu. To su ne ake cewa a'a, kar su yi pushing, kar su yi pushing, su bari wurin ya buɗe, a tabbatar cewa an samu fili sosai inda ɗa zai fito. Shi yasa ake ce hakan. Amma wannan da kika ce shi kuma ba episiotomy ba ne, tear ake ce ma wannan wurin, saboda ita ta yage da kanta. Kuma you can imagine ai episiotomy za a ɗinke shi tsab yanda aka yanka shi, wannan ko yagewan yana iya zama
Da girma kenan.
Ba girma ma ba, tear sosai Yayi
Yayi yawa kenan. Different gurare inda ba inda ake so ba.
yawa, to sai Haka kun gani ɗinkewan yana da wahala, a kama nan, a kama nan, ke ma kin san yadda zai zama. To shine, to maimakon wannan tear, gudun tear ɗin, sai a bada episiotomy baki a leku saboda ɗinke wurin ba tare da an samu matsala ba.
An gama sai a ɗinke an Amma shi wannan ɗinki idan an yi shi yakan kai kaman kwana nawa kafin ya warke?
A'a, to ba ya dadewa gaskiya. Idan aka yi wannan ɗinki za a bada 24 hours, sai a fara zama cikin ruwa, ruwan gishiri, warm water, amma ba ruwa mai zafi ba, ruwa dai irin dai madaidaici haka, yauwa. Ta fara zama ciki, za ta kula da tsaftan wurin, Shikenan, before you know it zai warke.
Zai warke. Kuma da lana samu je hutun takaitaccen lokaci, ke ma ki dan numfasa. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa mu kuma kuna ɗaukan wani abu da za ku zai amfane ku. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine ilimin naƙuda da haihuwa. Domin tattauna wannan batu muna tare da Nurse Sa'adatu Kabir Abubakar. Nurse, muna miki barka da dawowa cikin shirin namu. To a cikin dai shi wannan batu namu da muke tattaunawa na naƙuda da haihuwa, akwai wani mataki kuma da idan mace ta kai dole ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an mata tiyata. Waɗanne irin abubuwa ne suke sa a yi ma mace tiyata lokacin haihuwa?
Akwai abubuwa da dama wanda yake sa a yi ma mace tiyata lokacin haihuwa. Na farko dai, idan har mace tana samun contraction, abu wanda muka ce ma contraction, amma cervix din bai buɗe wanda ya kamata, to kun gani an gano cewa akwai matsala kenan. Sannan kuma idan baby yana da girma, shi ma da wani matsala ne wanda zai iya sa a yi ma mace tiyata. Ko kuma position. Yara suna da position kala-kala wanda suke presenting. Akwai wanda za su fito da kai, akwai wanda za su ma fito da hannu da duwawu da kafa. To kin ga na kan nan da za a iya haifo ta. In ma yaro ya fito da kafa, za a iya haihuwanta, saboda za ka je ne ka lallaba ɗayan kafan, ka yi maneuvers, a yi a hankali a haifo gangan jiki, kana a haifo kan. Amma wanda zai presenting duwawu ko kuma hannu a waje, prolapse kenan, to wannan dole sai an kai tiyata a aiki.
Akwai wasu ma da za a ce wai nakan ji an ce wai ko jininsu ya hau ko menene, ba a kan bari idan a lokacin cikin kenan. Akwai wani mataki da idan suka kai zaki ji an ce a yi booking ɗinsu kenan ma tiyata kafin lokacin haihuwa.
Akwai wasu condition ma wanda zai sa a je a yi booking ba lokacin ai ba ma fara nakuda ba. Kamar wannan da ke cewa jini ya hau, in jini yana yawan hawa, pre-eclampsia kenan, to za a yi booking ba tare da an ma nemi shawaran kowa ba, saboda an san cewa akwai matsala kenan, ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda wannan matsalan hawan jini. Kuma jaririn ma zai iya affecta jariri. Wani lokacin kuma ma idan aka gane cewa jaririn yana da matsala, aha, ko kuma ya fara numfashi sama-sama, to an duba aka gan haka, to gaskiya za kai mata tiyata a yi mata aiki.
Amma akwai wasu zaki ga da kansu ma suke cewa su sun fi son a yi musu tiyata kan kansa da kansu. Ya kuke da irin waɗannan mutane?
Gaskiya ai ra'ayi ne, akwai wanda suke ce haka, iyaka ka ba su shawara. Idan kuma haka ɗin suka fi so, ana kai su tiyata din a yi musu tiyata, saboda haka ta riga ta tsorata ma. Wani irin wayannan ma za su iya ja maka problem, sai da ba za su yi cooperating ba ko wurin haihuwa.
Eh, sun riga sun tsorata. To amma akwai wasu shawarwari da kuke ba su, musamman masu haihuwar farko haka, za ki ga sun already suna da wannan tsoron, ko kuma ana ba su labari ai kaza, ai kaza, ai kaza ne. Akwai wasu shawarwari da kuke ba su na ganin sun kwantar da hankalinsu kafin lokacin Haihuwa, eh.
haihuwa? To ai shi yasa din antenatal yake da muhimmanci. Shi wannan antenatal fa ba abun da ba a koya ma mace. Mace mai ciki dai kan ma dai yanda za ta kula da kanta, yanda za ta kula da baby, yanda ma in ta zo haihuwan abun da za ta experience, yanda abincin da za ta ci, exercise da za ta yawan yi, yawan da abubuwa. Idan kuma cuta ne, ga yanda za a yi maganin shi, duk abin da ake koya masa kenan. Saboda haka in dai har tana zuwa antenatal yadda ya kamata, to gaskiya ba za a samu matsala ba, saboda duk irin wannan abubuwa ai kafin mace ma ta je nakuda ta san komi, sai dai halin pains tana iya manta da wayansu abubuwa, sai dai kana reminding ɗinsu. Saboda ko har yanda za ta yi pushing ana koya musu wannan antenatal din. Amfani antenatal kenan.
Ke wato ba ma haka nan kaɗai ma shi ma pushing ɗin ake yin shi ba, kowanne yana
A ba haka nan bane. Kuma duka za koya musu, za gaya musu ga abun da za ka yi idan kuma har ciwon ya yi tsanani, ga abun da za ka yi. Kamar in pains din ya zo, maimakon ihu nan da ake yi, za ce buɗe baki kai ta breathing haka, Yadda ya kamata.
Amfanin wannan numfashin kenan. Zaki ga kamar ma wajen turawa zaki ga akan ba su abu su riƙa hurawa.
Yawwa, duk irin wannan yana taimakawa.
To akwai kuma wannan da ake ce ma prolonged labor kenan. Menene shi wannan prolonged labor din?
Wato prolonged labor, abin da ake nufi da prolonged labor, idan lokaci ya wuce, ya zan sa shi, lokaci ya wuce inda ake expecting haihuwa, da ya fito da bai fito ba. Kuma akwai abubuwa da daman da yake makawo wannan prolonged labor din, amma kuma dai ba magana muke yi ba yanzu. Wato idan aka lura cewa mahaifa ta ki buɗewa, gashi ana samun contraction sosai, kuma lokacin hours din da ya kamata mata ta haihu har an wuce, da kan yaki saukowa ƙasa, to shine shi ma din za kai tiyata gaskiya. An samu matsala kenan.
Ok, wato shi abinda ta yadda kuke magance shi kenan idan an samu mace da wannan matsalar prolonged labor. To amma akwai wani hadari idan mace tana cikin wannan yanayi na prolonged labor? Akwai wani hadari ga ita uwar ko ma shi dan da ke cikinta?
Sosai mana, akwai sosai, saboda shi dan mako yana iya fara samun matsala. An daɗe ana abu nan, ita matan ma za ta galabeta. Za ta galabeta, wasu ma har fainting suke. To ai ba za ma bari in dai har asibiti aka zo, gaskiya ba bari irin wannan lokacin, za a je a yi abin da ya kamata ne, za a kai tiyata ba tare da ɓata lokaci ba. In da aka lura cewa akwai matsala, wayansu ma akwai wasu wanda bakin mahaifansu ke da matsala. Menene ake ce ma wannan? To baya budewa, amma akwai contraction sosai, ana samun contraction, amma kuma cervix din bai budewa yadda ya kamata. Kin ga zai prolong labor din. Abin da dai ya dace kawai za kai tiyata ne a aiki.
To akwai wanda zaki ga wasu, kamar yadda na yi magana a baya, mutanen musamman gefen arewa, wasu ba su son zuwa asibiti haihuwa, wasu mazan ne ba su bari, matan na son zuwa, wasu ma kuma hali ne ba su da shi. Mene hadarin a ce mace bata je inda ya kamata ta je ta haihu ba, ta haihu a wani gurin da bai kamata?
Kin gane akwai haɗari sosai da yawa, saboda abubuwan da ya kamata a ce ana ganowa a yi maganin shi, ba in dai gida ta haihu ba za su sani ba. Kamar yanzu na mace ta gama haihuwa ta fara zubar da jini, ko kuma ba riga da aka haihu ba ta fara zubar da jini, ai kin ga matsala ne babba. Shi wannan zubar da jini din ya fi komi ma matsala. Sannan kuma a zo a ce ko an haihu kuma placenta yake fitowa, placenta bai fito ba, shi ma hadarin ne wanda kuma zai leading to zubar da jini. Sannan yaro ma a wahalce, wani lokaci ma a jima yaro ciwo ko hannu, gan yaro ya zo da hannu abu nan, duk dai irin wannan matsaloli na tasowa. To gudun irin wannan abubuwan shi yasa ake ba mata shawara, idan dai har suka fara nakuda, to su tafi asibiti ba tare da bata lokaci ba.
Asibitin ma inda ya kamata, don za ki ga wasu
ko inda kwararrun likitoci suke da kuma masu ƙwarai da gaske.
Ko ina wasu suka samu, za ki ga kawai za su je inda, musamman ma a ce mutanen kamar ba su bambance asibiti da kemis da sauransu dai haka.
To ai duk wannan sunan su ba asibiti ba ne.
Sosai.
Saboda kafin ka ce wuri asibiti ne, inda aka san cewa akwai ƙwararrun ma'aikata, saboda a kusa da kayan aiki.
Kayan aiki.
Shine za a ce ma asibiti. In aka samu irin wannan, sunan shi ma ba asibiti ba, sai dai su su kira wannan wurin asibiti.
To akwai wani abu da kuke yi don rage shi wannan ciwon naƙuda, za mu ce pains ɗin nan kenan lokacin naƙuda?
Eh, akan yi. Akwai pain reliever, akwai wanda ake bada epidural. Sannan kuma ana yawan gaya wa matar ta ringa shan ruwa da yawa. Ta sha ruwa da yawa. Sannan kamar irin wannan exercise na gaya maki, ta buɗe bakinta ta yi numfashi da kyau yadda ya kamata. Idan ciwo ya taso, ta buɗe baki ta yi ta numfashi, duk yana ragewa.
Amma shi wannan epidural ɗin, kamar nakan je mutane wasu suna cewan korafin cewa yana haddasa musu matsala bayan haihuwa.
To ai dama dole sai an samu side effect, amma dai kam ai mu ma dan ba da shawara epidural ba. Eh, ba kowane asibiti ke irin wannan ba, kuma ba da shawara epidural ɗin nan ba. Amma za ki ga mata, yawanci mata yanzu sun fi so su je private hospital inda za a je a yi musu wannan epidural din. Su sun ɗauka ko wani burgewa ne, nan ko ba haka bane, saboda zai iya causing, yanda suka ce, matsala nan Ya yi ta fama kuma da ciwon baya da sauransu.
gaba. A yi ta fama.
To kin gani.
To ita tana kashe ciwon ne gaba ɗaya, ko dai na wannan lokacin ne kawai zai tafi ya dawo?
To gaskiya da yake ni asibitin da nake kuma inda na koyi aiki na, ba mu ba da epidural. Gaskiya ba mu ba da epidural. So su suka san yanda abun yake.
Abun yake.
Yes.
To wane lokaci ne ake ba da shawarar a yi inducing labor?
Ana ba da shawara idan aka samu post time, kamar lokacin haihuwa ya wuce, An kai normally lokacin haihuwa kamar daga mako 37 zuwa 42. To idan aka lura ya wuce, babu wani alaman nakuda, To irin wannan lokacin za a iya
Naƙuda. Ba da shawara.
Ba da shawara Yawa.
A yi shi wannan.
Sannan kuma idan kuma menene na fi ma akwai su dai, amma wannan dai post abun nan dai yana daga cikin lokacin da ake ba da shawara din ayi, ko kuma yawa idan ɗaya mutu cikin ciki. Eh, idan ba motsi, kan ce mutuwa, idan ba motsi kuma aka lura cewa ba motsi, ayi su scan, ayi menene, to wannan lokacin ma za a ba da shawara ayi.
Ok, yaro zai iya daina motsi kuma yana da rai, a haifo shi da rai?
Shi yasa ai sai an duba, ba lallai a haifo shi da rai ba. Yes, ba lallai a haifo shi da rai ba. Ya daina motsi ai kamar ba activities kuma kenan, akwai matsala. Akwai wasu ne za a haifo da rai, amma kuma za a yi ceto, saboda haka haifo da rai ɗin nan zai zo kamar ba komai, komai bai tafiya daidai, sai an yi abin da ya kamata su tukuna, an yi su suction, an yi wane ne, da kyar a samu da. Amma bacin haka akwai kuma da duk gaskiya an mutu ne, amma na mutuwan ma kafin a fara maganar induction an riga an gani, saboda za a yi scan a gani.
Eh, hoton ciki kenan ba? To amma shi wannan induction ɗin da ake yi, idan aka yi ma kamar shi wanda yaron ba rai, lafiya lau za ta yi naƙuda ta haihu yanda?
Eh, gaskiya.
Tunda na ga kamar shi mai ran ai shi ke suna kanshi yana ƙoƙarin fitowa.
Kwarai da gaske, wato abin da kenan labor din dai daban ne gaskiya. Idan normal ne, yaro na da rai, uwa na yi, yaro mana ƙoƙarin fitowa. Amma wannan tunda babu rai, aikin gan kawai an depending na contraction din mahaifa ne. Mahaifa ne kawai zai ta yin aikin shi, saboda haka is slow, amma kuma din za a haifu.
Za a haifo yaro.
Yes.
To akwai, za mu ce idan ita uwan ta haihu, shi ma dai still sai an bi wannan, za mu ce, matakan wajen cire mahaifan kenan, shi placenta din kenan?
Kamar yaya? Ban gane.
Kamar yadda ake placenta delivery na normal mace da ta haihu, shi ma wannan da yaron bai da rai, shi ma sai an jira dai, an jira wani lokacin.
Tambayar ba. Ba a jira. Placenta fa ba jira ake ba. Na ga miki, nace a da shine ake wannan, a ce a jira sai an gan jini ya fara fitowa. In jini ya fara fitowa, za a ce alaman ya yi separating kenan, kamar ya babbako daga mahaifa kenan. Amma yanzu ba haka bane. Ba haka bane gaskiya. Ana haihuwan ɗa, shi ma ɗin za ciro shi kuma zai fita lafiya lau.
Shi ma zai Uwa kuma ta ci gaba da hidimanta yadda ya kamata.
Kwarai da gaske, Yes.
To amma za mu ce ta yaya kuke kula da uwa da jariri bayan haihuwa?
Bayan haihuwa, eh, gaskiya za a ba su kula na musamman. Ita uwa dai bayan haihuwa za a goggoge ta, sannan kuma a ci gaba da dubawa idan jinin da take zubarwa daidai da abin da ya kamata ne, bai yawa ba. Sannan kuma za a auna jininta, tunda da kin gani dai she was in pain. Wani lokacin ana samun hawan jini saboda haka nan, saboda azaba o wahala zan ce. To za a duba, sannan kuma za a duba zafin jiki, za a kuma duba numfashinta. Ita kuma shi kuma yaron, duk kulan da ya kamata za a yi bayan an goge yaro, an duba cibiyar, an tabbatar komai lafiya lau, shi ma din da abun nan din, clamp din da aka sa baya bleeding, duk za a duba irin wannan. Za a duba shin numfashin da yana fitowa yadda ya kamata ko kuma akwai secretion. In akwai secretion, za a fitar da secretion din. Za a duba su skin din, yaya ya canza kala ko bai canza kala ba. Idan ya canza kala zuwa blue, yana nuna cewa baya samun enough oxygen kenan, kamar iska, enough iska bai ishe shi ba kenan.
Ishe shi ba, eh.
Sai an sa oxygen, sai an tabbatar cewa komai ya zama daidai tukuna, sannan za a yi transferring din su zuwa postnatal.
Su zuwa ward kenan.
Yeah.
So suna kai kaman awa nawa a nan asibitin kafin daga ƙarshe dai ku sallame su su tafi gida bayan haihuwa?
Normally dai sai sun kai 48 days ana duba su, a tabbatar cewa babu wani abu.
48 hours.
48 hours, sorry. Sai an tabbatar cewa ba komi, sannan a yi sallama. Amma kuma kafin a yi sallama, ita ma din za a yi educate ɗinta abubuwan da za ta lura da yaro gashi, especially wanda ba su taba haihuwa ba. In haihuwan fari ne, za a gaya mata ga akwai idan wani matsala ya taso a zo asibiti, amma ga abin da ya kamata a gani, ga abin da ya kamata ba za a gani ba. Ita ma da kanta ta kula da kanta, a koya mata yadda ake ba da nono, kuma tsaftan jikinta ma da na baby, duk yadda za ta yi.
Duk za a koya mata, duk da dai an gaya musu dama, kamar yadda na gaya miki, an koya musu antenatal, amma suka sake dawowa ɗakin haihuwa, za ka yi reminding ɗinsu abun da ya kamata su yi.
Da kika maganan ma shayar wannan, na tuna min maganan da na ji ana malaman asibiti suna ma iyaye wasu, zaki ga sai a ce ai jariri yana ta bacci bai tashi ba, ba za a damu a bashi nono ba tunda bai tashi ba, sai a ce wai sai sanda yaro ya tashi kuma. Amma kamar a gefen ku na asibiti, na ji akwai wani wasu awanni da ya kamata ko da yaro yana bacci kukan ba da shawaran a tada shi a shayar da shi.
Eh, dama normally dan muna cewa ba da nono on demand sanda yaro yake so ya sha nono. Eh, ai idan ko bacci yake, za ki gane. Za ki gane saboda za a fara irin wannan bakin yana neman nono, ka gane cewa yana neman wani abu kenan, sai a ba da nono. Amma dai abin da ya kamata a shayar da shi on demand.
To me yasa yake da kyau a sa ido akan uwa daga lokacin da ta fara naƙuda har bayan da ta haihu?
Abin da yasa yake da kyau saboda complication da ka iya arising, wato matsalolin da zai iya taso. Shi yasa ake sa ido a tabbatar cewa komai yana tafiya yadda ya kamata. Aha.
To akwai wasu magunguna da za mu ce kuke bayarwa bayan mace ta haihu wanda za ta sha na ɗan lokaci ta ƙara jin ƙarfin jikinta da sauransu, ma ita ko kuma shi jariri?
To wannan aikin likitoci ne. Idan ta kama suna badawa din, ana bada magunguna.
Amma idan ba wani matsala ba a bayarwa?
Gaskiya ne. Kamar wanda aka yi ma episiotomy, za a rubuta mata ai pain reliever, za a rubuta antibiotic, za a rubuta vitamin C saboda me ya yi saurin healing inda aka yi yanka. Aha.
Amma kamar mu dawo, zan ɗan dawo da ke baya ta gefen shi jaririn kenan bayan an haife shi, za ki ga akan akwai wasu list za mu ce na rigakafi da kuke sawa a yi ma yaro, yana da kyau a yi ma yaro wannan rigakafin. Menene alfanun shi wannan rigakafin ma yaro jariri?
Yana da amfani ƙwarai da gaske, yana da amfani. Zaki ji ma BCG shine ake fara yi idan an haihu. Yawancin asibiti ma zaki gani idan aka haifi jariri ba mu so ana ɗauka, ba so mutane na shiga. Kin san dalili? Saboda abun da ake gudu kan wani ya zo da infection daga wani wuri a zo a manna ma yaro. Saboda haka bayan haihuwa za a fara ba da BCG, wanda kuma subsequently yadda ya kamata dama an gaya musu antenatal kamar yadda na gaya maki, sai a gaya mata week kaza zaki zo a yi wannan, week kaza zaki dawo a yi wannan alluran.
Akwai kuma za mu so ki jama masu kallon mu ido da ma wanda kai hankali da ba duka al'umma ga baki ɗaya. Za ki ga wasu ba su son zuwa asibiti in suna da ciki, wasu suna son zuwa, mazajen ne nasu ba sa barin su, su kuma daga ƙarshen an zo haihuwa ki ga an zo an samu matsala, wani ma har ta kai ga an rasa uwa an rasa ɗa. Wani kira zaki ma al'umma na ganin su san amfanin zuwa asibiti a lokacin daga mace ma ta samu ciki har bayan ta haihu?
Gaskiya ya kamata mu waye yanzu. Gaskiya an wuce wannan era wanda za a dinga cewa ana hana mata zuwa asibiti ko su ma da kansu suna haihuwan gida saboda matsalolin da ke tare da shi. Kamar yadda muka yi magana ne, jini yana iya tsinke maka, ba yanda za ka yi kana gidan nan. Kafin a ce za a ma zo a kawo menene na gaggawa da ake cewa agajin gaggawa, wani abu ya faru.
agajin
Saboda haka don Allah idan mace take da ciki ta fara zuwa antenatal na farko kenan. Tana zuwa antenatal inda za ta ji yadda abubuwa ke tafiya, yadda irin yanayin abincin da za ta ci, irin exercise da za ta yi, irin in ta ji wannan ga abin da hakan yake nufi, duk za a gaya mata. Sannan kuma idan mace ta tashi nakuda, ta gaggauta ta zo asibiti. Aikin gana baki example masu haihuwan kasuwa.
Sosai.
Yes, saboda baka san irin haihuwa ma da za ka yi ba.
Zai zo ba.
Once ba delay, ka dai zo. Ko ma ba haihuwan ba ne na gaskiya, za a gaya maka, za a san abun da za a yi da kai. In kwantar da kai, kwantar da ita za a yi, za a yi hakan. In ko ba haka ba, za a ci gaba da dubawa saboda complication da za su yi arising. Mazaje kuma su yi haƙuri, su ma su ba da goyon baya. Idan mace tana da ciki, a ba da goyon baya ta zo asibiti. Sannan kuma a nuna mata ƙauna bayan haihuwa, duk abin da ya kamata a yi mata, abinci mai gina jiki, a ba da kuɗi a sayi abinci, a yi mata abinci.
Tabbas, dan da kika yi maganan kulan nan ma bayan haihuwa yana da mahimmanci, don haka za ki ga wasu daga nan za su shiga wannan postpartum depression da ake cewa.
Sosai, saboda gaskiya wasu maza na da "I don't care" attitude.
Za ki ji ma an kawo mace asibiti. Sannan kuma abin da ban ma ƙara ba, kayan asibiti, dan Allah ya ƙoƙari duk kayan da za a yi amfani da shi haɗa wannan kayan kafin a zo. Sai an kawo mace asibiti ka ce ina wannan, babu wannan, ina babu, kuma ita nemo mazajen ma ba su nan, sun yi tafiyan su. So irin haka ba daidai ba ne, a dai abin da ya kamata.
Da kika magana kan asibiti ma na tuna akwai, sai ga kamar akwai wani list da kuke bayarwa idan mace na da ciki na kayan abubuwan da za ta siya zuwa asibiti.
Ana yin Ana yin haka, amma abubuwan bai wuce abun amfaninta da amfanin jariri ba.
jariri
So ake ba da list din su tabbatar cewa sun sayi wayannan kaya kafin nakuda ma. Ko ma da wata ɗaya ɗaya ne, tunda mace ta ɗauki ciki take sayan abubuwa, za a haɗa abubuwa kafin lokacin, insha Allah.
Ta madalla nurse, akwai kuma bari dai dan sako miki ta wannan ɓangaren shayarwan shi ma dai na ga kukan ba da shawaran cewa jariri idan haife shi wannan farkon wata 6 ya kamata a riƙa bashi nono ba tare da ruwa ba, akan cewa bincike ya nuna nono yana ɗauke da ruwan da jariri ke buƙata. Menene za mu ce amfanin shi wannan ga lafiyar jariri?
To wannan ma yana taimaka ma jariri cututtukan duniya nan dai a aje shi a gefe, saboda shi ruwan nono yana da nutrient, saboda kuma yawanci ruwan nono ma ruwa ne, ruwa ya fi yawa. 99% or so shine ruwa. Saboda haka sauran nutrient ne masu amfani. Abin da yasa ake cewa ba da nono kawai, wasu kin gani dai idan aka yi hakan za a guji wasu infection. Saboda za su iya zuwa gida suna amfani da feeding bottle, suna amfani da menene, a ce za a ba ma yara madara da sauransu, kuma ciki ba bai ma riga da ya kwari ba, a ji a sha madara, ku ji yaro na zawo yau, gobe wannan, jibi wannan. Amma idan aka daure ana ba da wannan nono, gaskiya yara ba su cika samun matsala ba.
Matsala.
Yes.
To daga ƙarshe, wace shawara zaki ba ma al'umma gaba ɗaya masu kallon mu muhimmancin kula da lafiyar su ma gaba ɗaya, ba ma sai lalle in suna da ciki ba, da lafiyar su da lafiyar iyalinsu da ma muhallinsu, saboda wasu rashin lafiyan ƙazantar muhallinmu ne yake kawo mana su.
Haka ne gaskiya. Na farko dai zan ce da ƙoƙari a dinga zuwa asibiti. Duk abin da za a yi, a ƙoƙari a zo asibiti, saboda in baka zuwa asibiti wani sabuwa baka ganewa, wallahi baka sani. Da mazan da matan ma, in akwai wani abu matsala, a je asibiti inda za a duba ka, a baka maganin da ya kamata ka sha, inda shawarwari kuma a ba da. Ai ƙoƙari a ringa zuwa asibiti, kuma taimaka ma mata, mazan kenan, da kuɗin asibiti ne.
Sosai haka. Ta ɓangaren kuma tsaftar muhalli.
Eh to, ɓangaren tsaftar muhalli kuma ya kamata mu kula da tsafta, a kula da tsafta ƙwarai da gaske, saboda duk cututtukan nan yawancin su daga rashin tsafta ne. Rashin tsafta ne, kamar mace mai jego, ya kamata tsaftanta mai fi na kowa. Yes, ya kamata, saboda ga jariri, ga kuma kai ma da kanka, infection yana iya shiga ta kowane hali.
saboda
Saboda haka a mai da hankali, duk abin da za a yi sai an wanke hannu. In ma za a taba yaron nan ne, kafin a ɗauki yaro sai an wanke hannu, an tabbatar cewa an kula da tsaftan yaro. Idan yaro ya yi kashi ne, a canza, yawan canza pampers.
Wa wasu za ki ga sai a bar yaro wuni su da pampers
haka sai a sa pampers na ba ma san yaro ko kashi ya ko
Wani kuma ma wai idan an cire sai ke ji an shanya, wai sai a ƙara ɗauko shi a sa ma yaro.
To
Na ga tabbas mutanen, na gan shi a wajen mutanen mu sosai. Wai idan yaro ya yi sai a siya pampers, zaki ga za a amfani da ita ma kusan kwana 3 ko 4. Idan yaro ya yi sai a ce ai bari a shanya, sai idan ta bushe sai a aje, idan za a dan fita sai a ɗauko ta kuma a ƙara sa ma yaro. Wala mutane.
To kin gani wannan maka bar yaro kaka sa pampers, ka bar yaro yanda zai fi tsare kashi, ka ɗau aje a ɗauki yaron aje a wanke, ya fi maka kan a sa pampers kuma ba kula da tsaftan yaron ba. Gaskiya haka ba daidai ba ne, zai iya jawo infection sosai, kuma zai taɓa
lafiyar yaro. Ta madalla na sun gode ƙwarai da lokacin ki da kika bamu. Ta masu kallo, da fatan kun dai ji tattaunawar mu kuma za ku yi amfani da abin da aka koya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin ita baƙuwar tamu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.